إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، masu sauraronmu a wannan tsangaya, tsangayar Afirka, Akademiyatu Afiriqiyyar Hausawiyya, da ke muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Allah muke roƙo ilimi mai amfani. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. A wannan tsangaya muna tare da hadisi, halka mu ta bakwai kenan bi iznillah. Za mu tashi hadisin Abu Huraira radiyallahu an. Hadisin yana cewa, an Abi Huraira radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه، ثم يميت كراتون حديث، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفته عمل الشيطان. Wannan halkan mu ta bakwai kenan. Hadisin Abu Huraira radiyallahu an ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abu Huraira ya gabata, ya yi riwayan hadisi fiye da 5,000, da wannan kowane babi za ka samu akwai hadisan shi radiyallahu an. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi, mumini mai ƙarfin imani, yani fi imanihi, a wajen imanin shi. Wannan shine na farko, imanihi, yani al-mu'minul qawi, yani fi imanihi. To baya hana kuma al-mu'minul qawi fi jasadihi, a gangan jiki, ga ƙarfin imani ga ƙarfin gangan jiki, wanda yake ba da haƙoƙin Allah mai girma ɗaukaka, da kuma mumini mai raunin imani. To shi mumini mai ƙarfin imani khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini da'if. Na farkon yafi alkhairi kuma Allah ya fi san shi fiye da mumini mai raunin imani. Kaga daga nan yana nuna mana lallai mu yi ƙoƙarin yaƙan zahiratu dha'ful iman. Akwai littafi mai mahimmanci na Muhammad bin Salih al-Munajjid hafizahullah, yayi akan wannan matsalan zahiratu dha'fil iman, zahiratu dha'ful iman, zahira na raunin imani. To lalle kowa yi ƙoƙarin ya gyara raunin imani shi. Mu yi ƙoƙari mu zama muminai masu ƙarfin imani ta hanyar yadda Allah ya ce mana yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul, to fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin.
To innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'minai an ambata musu Allah, zukatan suna karkaduwa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. In an karanta musu ayoyin Allah, yana ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro ga Allah. Alladhina yuqimuna as-sala, suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da Allah ya ba su suna ciyarwa. Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, wannan su ne muminai na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. To lalle mumini mai ƙarfin imani Allah ya fi san shi fiye da mumini mai rauni imani. To amma duka dai akwai alkhairi, tunda nan akwai imani, can ma akwai imani, sai dai a nan ya fi ƙarfi. Wannan plus, wannan kuma minus. Yana da rauni imani, wannan kuma imani daɗa ƙaruwa yake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasiyoyi masu tsada, ya ce ihris ala ma yanfa'uk, kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai a duniyarka da lahirarka. Wasta'in billah, sannan ka nemi taimakon Allah shi kadai. Ai manzan Allah yake magana sallallahu alaihi wasallam, bai ce ka nemi taimakon Allah da na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, a'a, ka nemi taimakon Allah shi kadai akan ka'idan Allahumma inni ala dhikrika, a inni, ka taimake ni kai kadai, ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, a ka'idan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka duba sallah tana tsakanin isti'ana da ibada. A farkon sallah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka ƙara sallah Allahumma inni isti'ana, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. To wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah shi kadai. Kaga akwai tsantsan tauhidi a nan. Wala ta'jaz, kar ka gajiya. Wasiya ta gaba, wa in asabaka shay, in wani abu ya same ka mummuna, shine asabaka shay'un, to fala taqul law anni fa'altu, kar ka kuskura ka ce inda na yi kaza kana kaza wa kaza, da kaza da kaza ya faru. A'a, ka yadda da kaddaran Allah. Ka koma hadisin farko da muka karanta na Umar. Imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To a nan ma ka tuno wannan abu ya same ka, ka ce walakin qul, aikin harshe ne wannan. Qaddara Allahu, qaddara, qaddara wa ma sha'a fa'al. Kaga qaddara Allahu, qaddara zaka sama gurin shadda, qaddara Allahu. Amma ne ya ce qadarullahi, zai zama qaddara Allahu, haka Allah ya kaddarta, wa ma sha'a fa'ala, kuma abin da Allah ya so ke faruwa. Fa inna law, domin ita law, inda na yi kaza, to taftahu amala shaitan, tana buɗe mana ƙofan shaiɗan. Wannan hadisin rawahu Muslim. To hadisin yana da girma sosai. A ciki yana nuna mana muminai ba daidai suke ba, wani ya fi wani. Almu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah. Sannan hadisin yana tabbatar mana isbat sifatil mahabba, sifatul mahabba, ma'ana siffan ƙaunar Allah mai girma da ɗaukaka. Domin cewa ahabbu ila Allah, akwai abubuwan da Allah ya fi san su, akwai abubuwan da Allah yake san su, kuma akwai abin da aka zai an ce an fi so, Allah ya fi son kaza, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son kaza. To lalle mu yi ƙoƙarin tabbatar da wannan siffa kuma mu yi aiki da ayyukan da Allah ya fi so, bi iznillahi ta'ala za mu dace. Ga mutane da dama da Allah ya ce yana san su, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina wa ahsinu inna Allah yuhibbu almuhsinina fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbu almutawakkilina wallahu yuhibbu as-sabirin قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Wannan zai sake zuwa mana insha Allahu a darussanmu na gaba. To malai ce al-mu'minul qawi, mufarada da suke cin hadisin, yani al-mu'minul qawi yani fi imanihi wa khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if yakunu alladhi yakunu imanuhu da'ifan.
Mana ba lalle yana salloli cikakku cikakku akan lokaci ba, kuma ɗan haram ɗin nan yana yake halal yake haram. To shine mu'min da'if, da'ifun fi imanihi. Wal mu'minu al-qawiyyu fi imanihi wal qawiyyu fi badanihi. Kuma ya zama mumini yana da ƙarfin imani da ƙarfin jiki. Khairun min al-mu'mini ad-da'if fi imanihi aw al-mu'mini ad-da'if fi badanihi wa amalihi. لأن المؤمن القوي ينتج ويعمل للمسلمين. Zaka samu yana intaji kuma yana aiki don musulmai su samu tagomashi, kuma yana iya amfanar da musulmai da ƙarfin shi na jikin shi da kuma ƙarfin shi na imanin shi da kuma ƙarfin shi na ilimin shi, da kowanne ga irin nashi. Kuma zaka ga Allah ya bashi ilimi na addini da na duniyan gaba ɗaya, za ka samu ana amfana da shi. Wani kuma Allah ya bashi tsantsan ilimi ne na addini, shi na duniyan Allah bai bashi ba, amma ilimin addini Allah ya bashi. To don nan Allah ya fi son mumini mai ƙarfi wajen imani, tauhidi, akwai ibada. Ce to ihris ala ma yanfa'uk, ma'ana kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai wajen biyayya ga Allah, war ragbatu fi ma indahu, kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai fi amri dini wa duniya. Sannan wasta'in billah, kada ka ne ka manta ka nemi taimakon Allah shi kaɗai, kai ko al'amari ne takaitacce. Wa kun ala yaqinin annahu laula aunullahi, ka kasance akan yaƙini, wallahi da ba dan taimakon Allah ba ma tayassarat umuruka, al'amuranka ba su kai masa sauƙi ba. To lallai mu kasance masu yaƙini Allah ne zai taimaka mana. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙa mana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sannan wala ta'jaz, kar ka gajiya fi istimrar fil amali wala tata'akhkhar, wajen aiki ka ci gaba, kar ka jinkiri, domin kada ka kasance gajiyayye sai ka kasance ka bar aiki sai kuma ka dogara akan kaddara. To idan wani abu ya same ka, kar ka ce wai inda na yi kaza da kaza da kaza ya faru. A'a, ka dinga cewa kawai qaddarallahu wa ma sha'a fa'ala. Kaga wannan akwai tabbatar da kaddara, sannan kuma akwai tabbatar da mashi'a, sannan har yanzu akwai raddi ga ƙadariya. Ƙadariya su ne waɗansu ƙungiyar da suke cewa Allah bai ƙaddarta komai ba, kuma Allah bai san abin da zai faru ba sai in ya faru. To kaga kuma nassoshi suna nuna mana cewa a'a, qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. A hadithin Abdullahi ibn Mas'ud da muka wuce yana tabbatar mana da ƙaddara, domin ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi sai wa shaqiyyun aw sa'id. Kaga yana nuna maka tabbas tabbas kaddara tana nan, kaddara ta riga fata. Da wannan mun imani da kaddara, kuma kaddaran tana da stages guda huɗu. Akwai na farko ilmun, na biyu kitabatu maulana, Allah ya rubuta shi ta hanyar mala'iku kenan, ya ce ku rubuta. Mashi'atuhu, sai wannan da yake hadisin qaddara Allah wa ma sha'a, akwai mashi'a, Allah ya so abu ya faru, sai kuma kun fa yakunu, shine al-khalq, wa huwa ijadun wa takwinu. Ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu, ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu, wa khalqun wa huwa ijadun wa takwinu. To malai yake cewa fawaidul hadith, na ɗaya alhirsu ala ma yanfa'u fi amri dini wa dunya wal iqbali alaihi ma bi nashat. Ka kasance ka yi kwaɗayin abin da zai amfanar da kai duniya ko lahira, amma ka gabatar da lahira akan duniya. Don annabi sa ce wala taj'al dunya akbar hammina, ya Allah kada ka sanya duniya ita ce babbar damuwar mu. Kasance dai kana da damuwar duniyan kaɗan kaɗan, amma can wal akhiratu khairun, wal akhiratu khairun laka min al ula. Al'amari na biyu, al'amru bi fi'lil asbab wal isti'anatu billah. Ka ɗauki hanya sannan ka nemi taimakon Allah. Ba ka ce kawai ina neman taimakon Allah ya bani kuɗi kuma baka da wani aikin da kake yin shi ba. Faman dayya bi tarkihi al asbab Haqqan lahu fa huwa ajizun mufarritun. In baka tashi da asbab, kawai ka zama gajiyayye ke. Kawai Allah ya baku mu samu, samun ku shine namu. Kaga wannan gajiyayye ne ke. Ka tashi ka duba wani abin da zaka yi dai Allah ya baka bi idnillahi ta'ala, kuma ka dogara ga Allah, Allah zai baka ne. Hadisin yana sake tabbatar mana wujubu taslim li amrillah. In Allah ya kaddarta abu, to ka miƙa wuya, qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Sannan kuma hadisin yana sake karantar da mu alhadhru minan nadam ala ma fata wa madha. Abin da ya riga ya wuce ya wuce, qaddara Allah kawai, wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaitan. To ita amfani da laulau ɗin nan, idan ya kasance ala wajhil huzni alal madi, abin da ya riga ya wuce maka sai kana bakin ciki, to wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Bawa kawai ya miƙa ƙaddara ga Allah, ya san cewa annama asabahu lam yakul li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakul li yusiba. To amma in ka faɗi lau min ghairi ta'assufin ala ma madha, ba wai kana nuna baƙin ciki akan abin da ya wuce ba. A'a, inda mutane sun san abin da yake sahun farko da kiran sallah ba samu ba sai sun yi ƙuri'a, to da sun yi. Kaga lau annabi sallallahu alaihi wasallam ambata, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Kaga nan ba yana nuna wai lau ko a'a, yana nuna ba wai dan ta'assufi ba ne, ba wai dan kaitan abin da ya wuce ba. To da wannan babu laifi da amfani da lau, ko ka ce lau annali mithla mali fulanin, wallahi inda ina da abin da wane yake da shi na dukiya, ni ma da na yi aiki irin nashi. To wannan babu laifi da wannan lau ɗin. Amma lau da annabi sallallahu alaihi wasallam hana a nan ita ce wacce? Ita ce wanda mutum zai kasance ce inda ya yi kaza, waccan musiba abin da ya riga wuce, inda ya yi kaza da kaza da kaza ya faru, to wannan shine bai halatta ba. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce fatadammana hadha alhadith sharif usulan azima min usulil iman. Wannan hadisi ya ƙunshi tushe babba na imani. Abu na farko, annallaha subhanahu wa ta'ala mausufun bil mahabbati. Allah yana ƙaunar bayin shi na gari. Shine muka kawo yancin ayoyin inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbu almuttaqina wa ahsinu inna Allah yuhibbu almuhsinina fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbu almutawakkilin. Wa annahu yuhibbu haqiqatan, tabbas siffa ce ta Allah mai girma ɗaukaka. Da wannan annabi ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman. Allah yana da siffan mahabba. Ce abu na biyu, annahu yuhibbu muqtada asma'ihi wa sifatihi wa ma yuwafiquha, fa huwa alqawiyyu wa yuhibbu almu'mina alqawi. Allah qawi ne, sannan kuma yana son mumini qawi mai ƙarfin imani. Kuma wa huwa witrun yuhibbul witra, Allah witiri ne kuma yana son witiri. Wa jamilun kuma yuhibbul jamala, wa alimun yuhibbul ulama, wa mu'minun yuhibbul mu'minin. Allah mu'min, al-mu'minul muhaimin. Sannan kuma wa muhsinun yuhibbul muhsinin, wa sabirun yuhibbul sabirin, wa shakirun yuhibbu shakirin. Kaga annahu yuhibbu, yana so, kuma wannan muktaza asma'i wa sifatihi wa ma yuwafiquha. Zaka samu Allah mu'min ne kuma yuhibbul mu'minin, shakirun yuhibbu shakirin, muhsinun yuhibbul muhsinin, sabirun yuhibbu sabirin, jamilun yuhibbul jamal, alimun yuhibbul ulama. To wannan hadisi lallai babban hadisi ne, mu kama hanyoyin tsira bi idnillahi ta'ala. Hadisin yana kunshe da abubuwan aƙida da yawa. Daga ciki akwai sifatul mahabba yanda Ibn al-Qayyim ya ambata mana. Sannan kuma har yanzu imani akwai tafadul, wani ya fi wani. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Sannan kuma akwai maganin isti'ana billahi ta'ala shi kadai, wasta'in billahi wala ta'jaz. To sannan kuma akwai ithbatul qadr, tabbatar da kaddara, da kuma Raddi ga wanda suke ƙadariya. Sannan akwai tabbatar da mashi'a. Sannan kuma a babin tauhidi har yanzu akwai tabbatar da aikin shaidan da kuma shi shaidan din. In an ce shayatin, shayatin su ne al'usatu minal jinni, masu saɓan Allah cikin aljanu su ne al'usa. Wanda kuma suka kasance mumine ko kafare a ciki, su kuma ana ce musu aljin. To da wannan ayyukan shaidan shine kaman ka dinga cewa inda ka yi kaza, kaza ya faru. Sai ake nuna mana yarda da ƙaddarar Allah. Da wannan duk abin da zai samu, mu koma ƙarƙashin Suratul Baqara. Allah mai girma da kuka ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin. Allah ce ayi bishara ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Sannan duk abin da zai same ka na tawayan dukiya ko gangan jiki, to ka koma ga Allah ka yi haƙuri, ka ci jarabawa bi iznillah. Domin al'amarin mumini dukkan su alkhairi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda yake samu wannan sai mumini. In abin farin ciki ya same shi sai ya godiya, sai ya zama alkhairi. In abin bakin ciki ko cuta ya same shi sai ya haƙuri, sai ya zama alkhairi gare shi. To kaga mana tsakanin ashukur was sabr ke, ashukur was sabr. To bi idhnillahi ta'ala muka samu wannan sai mu kasance cikin bayin Allah na gari. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi to yusib minhu, Allah sai ya jarabta shi. Kaga lokacin da Allah ya jarabta ni, lokacin da Allah ya jarabta ka, ce qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. In kuma ɗanka ya rasu misali, ya ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai tambayi mala'iku me bawa na ya faɗa? Ce hamidaka wastarja'a, yayi alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ku gina wa bawa na gida cikin gidan aljanna, ku sanya ma gidan Baitul Hamdi. Kaga godiya da yarda da ƙaddaran Allah yana kai ka babban matsayi a gurin Allah mai girma ɗaukaka. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce idhabtalaitu abdi bi habibataihi fasabara awwadtuhu minhum aljanna. Kaga yadda da kaddara bi idnillahi ta'ala yayi. Kuma har yanzu ka yadda da kaddaran Allah, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, face sai Allah ya mayar maka fiye da abin da ka rasa. Ka duba Ummu Salama, ita ga nauce, ita jiyauce, mijinta ya rasu, Abu Salama Abdullah Ibnu Abdul Asad, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma shin za ta samu mijin da ya fi Abu Salama alkhairi? Kuma ta faɗi addu'an Allah ya canja mata mijin da ya fi Abu Salama alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan halkan mu ta bakwai kenan, maimaita hadisin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفته عمل الشيطان. رواه مسلم. Allah ya samu yadda da kaddara Allah, Allah ya sauƙaƙa mana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, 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 hey,